Eh, akwai fa'ida, ina ji na manta ban rubuta ta ba, mai ba sai dai in tana gaba. Shine ya halatta kuma, amma ba shine mai yawa ba, a karanta sura a duka raka'o'in. Ina fata an fahimta. Mustahabbin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yi shine raka'a biyun farko da sura, abin da ya karu a kai ba sura. Amma idan ka karanta sura a duka raka'o'in, to ya halatta, saboda mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta sura a duka raka'o'in azhar, a duka raka'o'in la'asar. Don haka ya halatta ne, wancan kuma ya fi falala. Don haka wanda ya karanta sura kamar yadda yake cikin Ahlari, wa man qara'a surata fi raka'atayn al-akhiratayn, kun tuna da wannan, fala shay'a alaihi. Wanda ya karanta sura a raka'o'in ƙarshe ba komai a kansa. Ana ganewa? Don haka wata rana in kana so ka ɗana sunna, in ka zo yin sallar azahar sai ka yi sura a dukansu. Amma abin da ya fi yawa shine ka yi sura a raka'a biyun farko, sannan idan ka zo raka'a biyun ƙarshe kuma kar ka yi sura. Babu sujadar rafkanuwa a kanka idan ka karanta sura a inda ba a karantawa.